أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Babu qital ahlul baghi, babu yaƙar 'yan tawaye. Kaga 'yan ta'adda daban, 'yan tawaye daban, ko? To 'yan ta'adda me suke yi ake ce musu 'yan ta'adda?
Irin wannan wanda za su zo suke example da 'yan Zamfara nan. Su ne 'yan ta'adda.
To 'yan tawaye fa?
'Yan tawaye kuma kamar wani a zo da wani abu haka ko su nuna cewa ba sa abin ɗin gwamnati.
Yawwa, su masu bijirewa gwamnati ne.
Shi gwamnati na 'yan tawaye.
Ba biyayya da gwamnati, su yanke mata hukuncin ba ta halatta ba, ko? Su ne 'yan tawaye. 'Yan ta'adda kuma wanda suka ɗau makami suke dukan wanda ya sani, wanda ya ji da wanda bai gani ba, wanda ya ji bai, wanda bai ji ba bai gani ba, ko? Ta hukuncin 'yan tawaye za mu yi yau ɗin nan. Shi ne zalunci da kaucewa gaskiya da ƙin bin shugabanni. In har shugabancin an zaɓi shugaba an tabbatar da shi. Yanzu kaga kamar a Sudan ɗin nan, kaga ga shugaban da aka tabbatar da shi, ga kuma wanda ya ce kuma bai yadda ba. Kuma ana ta gwabza yaƙi, ana kashe talakawa kuma. Yunwa ta yi ƙarfi a garin, ga talauci, ga babu aikin yi, ga kashe-kashe, ba matsugunni. Kuma duk musulmai ne a junansu a Sudan. Kuma duk asalin zanga-zangan ce ta haifar, ta tumɓuke wancan shugaban. Shi fa a ƙasar Larabawa duk inda aka kau da wannan shugaban, ba wanda suka zauna lafiya har yanzu. Guda ɗaya ne suka zauna lafiya, shi ne Tunisia. Su ma har yanzu tana ƙasa tana dabo. Su ne suka yi tawaye, suka kawar da shugabansu, kuma aka ci gaba da zama a ƙasar a dunƙule. Amma kaga a Libya an yi tawaye an kawar da shugaban ƙasar, yanzu ba su zauna lafiya ba. Rundunar ƙasar ma har yanzu ba a kowa da kowane sahe da tata. Har yanzu ba a haɗe an dunƙule guri guda ba. A Libya har yanzu yaƙin ake. In ka tafi Yemen, shi ma an tumɓuke shugaban ƙasar a wannan zanga-zanga. Shi ma har yanzu yaƙi ake yi. Ƙasar ma ta rabu biyu. Ga Sudan, shi ma har yanzu yaƙin ake. Ƙasar ma ta rabu biyu. Ga kuma Syria, ita ba ta rabu biyu ba, amma har yanzu shugaban ƙasar ba da iko da wasu wurare ma. To kaga ba irin wannan zanga-zanga ta zamani ba alkhairi ba ce. Sai ta kawo cikas. Yanzu in Najeriya aka ce ta rugundume, ai ba abin da, ai sai dai addu'a kuma. Saboda kowa shi dama an ce shi Lugard da ya zo ƙasar nan, da ya duba kudancin ƙasar nan, ya ga ya mai da ita kaman mace ce irin mai kuɗin nan. Ita kudancin ƙasar nan kamar mace ce mai kuɗi. Shi kuma arewacin ƙasar nan kamar namiji ne bai da ko kwabo.
Ya ce to a haɗa su aure da wanda baya da kokobo da kuma attajira. To ka arewa ta zama ya dace mata mijin hajiya kenan ko? Tunda ita can kudu sun fi man fetur, mu kuma nan ba komai. Sai ya ce to a haɗa kuɗin ta tahi arewa. To shine aka haɗa wannan aure da kudu da arewa. To kuma amma har da zukatan ba su haɗu ba sosai ko? Zukatan ba su haɗu ba. Tunda kowanne yanzu Yarbawa suna Afenifere in da can ne ko? Akwai Afenifere da yake suke su ma suke so su ɓalle. Su ma ga Inyamurai suna da Biafra. Su ma suna so su ɓalle.
Su 'yan arewa kuma ba su da kiwon arewa.
Ba su da wannan, ba su da wannan. Ai, mu 'yan arewa ne wato a rikirkice muke. Mu ma ɗin ba bai ɗaya muke ba ko? Ba bai ɗaya muke ba. Yanzu in ka kalla za ka ga ko irin wannan EFCC ɗin take, sai ka ga wa tafi kamawa a Najeriya.
Yan arewa.
Eh.
Yan arewa kuma yan arewa ne shugabanninta.
To ka gani, sai ka ga wa tafi kamawa a Najeriya, sai ka ga su ɗin sun haɗe kansu. Sai ka ga su yanzu zai wahala in ba a Rivers ba, zai wahala ka ga mutum gwamna ne ya sauka ya ɗauko wani ya ɗora shi, sun zo suna rigima da shi. Zai wahala sai ɗaiɗaiku. Amma mu ko kaga duk gashi nan abin da ake kenan. Mutum ne ya ɗauko gwamna, ya ɗauko takara ya baka, amma yana tafiya kuma sai ka zo kai ta ci mar mutunci. Ka ɗauka ba wani abokin gaba kuma sai kai tsakaninka da shi. Kuma 'yan mabiya ne duk suke haɗawa ko? Amma in ba a Edo da aka yi tsakanin da kuma wannan, amma sai ga duk a arewa hakan ta fi faruwa sau da yawa. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hamala alaina silah, wanda ya ɗauki makami ya iyo kanmu, ya ce mu zai yaƙa, musulmi ‘yan uwansa zai yaƙa, falaisa minna, baya tare da mu. Muttafaqun alaihi. To kaji annabi ya yanke hukunci. Yanzu su waye suke ɗaukar makami suke iyo kan musulmi? Ɓangare nawa ne? Akwai 'yan ta'adda ko? Wanda su 'yan ta'adda kai baka san me yasa ka kashe mutum ba, shi ma bai san me yasa ka kashe shi ba. Ko ba haka ake ciki ba? An kashe ka amma ba a yanke ma hukunci ba, ba a gaya ma laifinka ba, amma an kashe ka. Shi da ya kashe kan bai san me yasa ya kashe ka ba. Kai da aka kashe ɗin baka san laifin da kai ba. To wannan rayuwar mun shigo ta, alamu ne na tashin alƙiyama. An shigo wannan rayuwar. Na haka shi musulunci ai addini ne na haɗin kai, ba addini ne na rarrabuwar kai ba. Tunda addini ne na haɗin kai, ba addini ne na rarrabuwar kai ba, to kaga ya kamata a ce an samu haɗin kai ɗin. Shine i'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu kenan ko? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Da haka wanda ya ɗauki makami kaga ya ce ba za a haɗa kai ba kenan ko? Wanda ya ɗauki makami ya ce kar a zauna lafiya. Wanda ya ɗauki makami ya ce to ba a son musulmi a gansu suna magana da murya ɗaya. To kaga haka yake nufi. Kuma addinin musulunci bai zo da wannan tunanin nasa ba.
Da haka duk wanda ya ɗauki makami ya iyo kan musulmi to baya tare da su. Yanzu kaga ba cinikin bayi ake ba, amma a ɗauke ka a kai ka ajiye, sannan a je a dinga ciniki da shi ana albarka. Kai ba bawa ba ne. Kuma shi wanda ya saya ɗin ka, wanda ya saya ka fa, wanda kake saya ɗin fa kayanka ne, naka ne, amma kake sayan sa. Ake cewa ba za a sayar ma ba. In ba a sayar ba, in baka saya ba kuma yadda ake so za a harbe. Allah ya rufa mana asiri. An ga da duk a kudancin ƙasar nan muke ji. Amma tun da aka zo aka takure ƙasar nan aka rasa ayyukan yi, za ka irin wa'annan abubuwan duk sai aka ɗau makamu. In a wajejen Zamfara ne zuwa abin nan, wasu kasuwa ce guda, kasuwanni ne guda a gefen boda ake hada-hadar kasuwanci. An zo an rufe ta, wajen mutum dubunnai sun rasa aikin yi, ko ba a samar musu aikin yi ba. Sun bazamo sun shigo, kowa ya ɗauki makami ya ce zai nemi abinci tunda ya fi kawo samun kuɗi. Amma an takure ƙasa ko ba a samar musu yanayin da suke buƙata ba. Komai yanzu ya linka sau 10. A duniya akwai inda za ka je ka samu mai farahi kamar Najeriya? A shekara ba a kai 10 ba, amma kaya ya linka ya fi sau 10. Yanzu fulawa nan da shekara 10, shekara 9 da ya wuce 6,000 ce. Amma yanzu ka ji wai fulawa ta tafi wajen 80,000.
In ma da ɗan wani abu ta je, dawowa ta yi.
Wai ta je 90 da wani abu ma. Gangarowa ta yi. To fulawa 90,000. Kaga kowace 1,000 a da ta fi 10,000 yanzu, ko? To yanzu wannan dubu jiya da aka rarraba zakka nan 10,000 10,000, da in ka je sai ka sai akuya ma da ita. Amma yanzu kana zuwa kana sata a gaba sai ka ji ta kaman sure ma akai.
Kamar sun kama.
Yanzu kwanon shinkafa kake ci, kana zuwa kana sayan kwano ɗaya da ɗan wakenka da mai, sai ka ji ka ritsa kuɗin, ka ritsa shi kyat, ka kai rabi.
Kafin rabi.
Sai ka fi rabi ma. To wannan yanayi ba sai dai a ce Allah ya rangwanta mana ba. Tunda Allah ya sa an fara wasu gurin an ce sun fara girbi, ko? Jiya da muta mana karatu wani yake ce min an fara girbi a nan bayan gari, wani ya fara girbi. Ce to kaga shi ai ya huta da wannan abun jaka goma goma.
Na haka wajen marasa ta masu
To kaga abun sai Allah ya zuba mana ruwan sanyi. Yanzu in ka kalla za ka ga in ka je ka je da na tafi daga nan zuwa, in ka kalla ya ka ga dawa bana sai ka ce iska ake buga mata.
Ya kamata su ma.
Eh?
Kuma ya yi kyau.
Eh, hatsin ma ya yi kyau. Dawar ma kuma ta yi kyau sosai.
Da an masu ruwa kuma sun ɗan samu rana.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج عن الطاعة, wanda ya fice daga biyayya ga shugaba, ya ware, wa faraqal jama'a, ya rabu da jama'a, wa mata kuma ya mutu, mitatuhu mitatul jahili, mitatu jahili, mitatun jahiliya, yayi mutuwa irin ta da, ba irin ta yanzu ba, ta musulmi ba, yayi mutuwa irin ta da can. Kaga aka ce ya mutu a jahiliya, to kaga ai yana nema ya mutu kafiri kenan ko?
Ya mutu mutuwa irin ta jahilan farko. Jahiliya. In aka ce jahiliya ana jingina abin fa zuwa ga jahilci kenan ko? Domin shi shugabanci yana kiyayewa, yana karewa addinin musulunci, yana ba addinin musulunci kariya. Yanzu wannan jiya ba shugabanci aka bi aka fidda aka rabon zakka ba? To yanzu kaga wanda suka ba da zakkar nan ba su san dawa dawa aka ba zakkar ba, sai dai in ta ɗauro su san wasu ba su san wasu ba ko? Kaga ba su san su ba, amma sun ba da zakkar amma ba su san wa aka ba ba. To amma wasu kuma sai su ce in aka ce kai za ka fitar kuma kai za ka ba wanda, to sai ka ba wanda ma bai cancanta ba. Ka ɗauka ka ba wanda bai cancanta ba. Wani ba ɗan nan garin ba ne ma ya kira ne yake ce mun zai fi da zakka yana so ya bawa, zai bawa ɗan uwansa fa cikinsu ɗaya, zai ba shi zakka daga ciki. In ce a duk garin ya fi kowa talauci, ya ce a akwai wanda ya fi. Ce to gaskiya wanda ya fi yin zaka ba. Da yake malaman da yawa kuma da ya tambaye ni kuma ya tambaye wani malamin ya ce mara ya halatta.
Ya canza layi.
Eh, ya canja layi.
Ai kaji. Ya fatawar ka ba ta yi mara ba.
Eh.
Dama dai zuciya ta fi so ya bai ɗan uwan nasa.
Yanda ra'ayin zuciyarsa kawai yake so ba wani.
Yawwa, kaga ya je ya tambayi wani malamin kuma ya ce a ya halatta.
Yanzu wancan ya yi daidai da ra'ayinsa.
Kuma ya je bashi. Ka gani? Shi kuma gani yake yi malamin gani yake in ka zo kai mutum ya ma fatawa ka gaya mara abin da yake so, to in ya zo raba kai ma zai san maka.
Zai iya ba ku.
To kaga ka yi son zuciya kuma yake ko? Ce ba za ka bayar ba, idan ya fi kowa talauci a garin, ba wanda ya cancanta hehe. Kuma kai yanzu in ma aka ce ma duk garin ɗan uwanka ya fi kowa talauci, ai ka ji kunya.
In dai kana da shi.
Kuma in dai kana da shi ɗin.
Ne kana da yawa. Ce to akwai wanda kai shi naka yana da wannan gatan, kuma akwai wanda shi kuma ba shi da wannan gatan. To amma mutane dole sai wanda ka bawa ɗin ya sai kai ka bashi, kuma sai ka zaɓa. Kuma ga su nan birjik a gari. Shi haƙƙin Allah ne, in ka taɓa wa Allah haƙƙinsa sai ga in ya waiwayo ya ce zai rama. To ya ma da sauƙi ma in ya rama a duniya. In kuwa ya bari sai lahira kaga abin ya ɓaci ko? Mutane su daina yanzu jiya da na nake cewa ya kamata a ce mutane sun fitar ɗin ba wani hiru aka yi. Kuma mutane jiya suka zo da yawa wanda sai jiya wasu gidajensu ma ya ruhe. Inda da dama da sai a taimaka musu. To kaga da a ce an samu ƙarin kuɗi kaga aka taimaka mutum ai zai ɗan warware. Ga ba muhalli yanzu jiya wani dattijo muna karatu a Damutawa sai ko yake cewa shi ba shi da gurin kwana a gurin karatun namu. Sai wani ya ce to gidana akwai gurin kwana. Ya ce to ya gode, gidan na ɗakin nasa ne yake nema ya ruguje. Ya tura matan maƙota shi kuma ba inda zai kwana. To kaga baka da gurin kwana, baka da abin da za ka ci. To amma aka ce wanne ya fi ƙuna, kaga yunwa ciki ko? Ga yunwa ciki ga ma muhalli. To amma aka ce an ɗan taimaka ma kaga ai za ka ji daɗi. In mutum ya ma addu'a sai ta bi ka mai kyau. Abin da ya sa ake yi ne mutum ya yi ikhlasi, ba a so mutum ya zo ya yi aikin banza. Kai ka rasa kuɗinka kuma baka samu lada ba.
Wa an Ummu Salama radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuqtalu Ammar fi'atul bagiya. Yace wasu tawaga, wasu gungun mutane azzalimai su za su kashe Ammar. Rawahu Muslim, Muslim ya faɗi shi. Ammar bin Yasir wanda aka kashe, Abu Jahil ya kashe babansa Sumayya da babansa Yasir. To shi ne annabi yake cewa kai kuma bayan mutuwa ta gungun gamayyar azzalumai su za su kashe ka. Kuma hadisi ne mai inganci. To kuma da aka zo yaƙi tsakanin Mu'awiya da Ali bin Abi Sufyan, Ali bin Abi Talib da Mu'awiya ibn Abi Sufyan, sai shi kuma Ammar ya fito a cikin rundunar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu amirul mu'minina, sai ya fito a rundunar khalifa. Shi kuma Mu'awiya ya fito yaƙar khalifa ɗin. To Ammar yana cikin rundunar Ali bin Abi Talib, sai wani daga cikin rundunar Mu'awiya sai ya kashe shi. Kaga shi kenan dama wannan hadisin sananne ne a wajen sahabbai, suka ce a ai shi kenan rundunar Ali bin Abi Talib shine akan gaskiya, Mu'awiya ya kuskure wa gaskiya. Sai dai ahlu suna ganin ba da gangan ba, saboda ya fito da niyyar neman jinin Usman bin Affan yake da aka kashe, kuma wanda suka kashe Usman bin Affan suna cikin rundunar Ali bin Abi Talib, suna ciki. Ka gani irin su Ashtarun Nakhai duk suna cikin Ash'as bin Qais, duk suna cikin rundunar Ali bin Abi Talib wanda suka kashe Usman. Shi kuma Ali bin Abi Talib so yake sai an gama mar mubaya a komai ya kammala ya kama sai hukunta su. Shi ko Muawiya suke mar gaggawa sai yayi, yace a bari a hankali, in aka kammala da komai aka samu nutsuwa to sai a neme su a yi musu shari'a, a yi musu hukunci. Su kuma suka ce da kansu ma za su kama su su yi musu hukunci. To aka samu matsala. To wani daga cikin rundunar Muawiya sai ya kashe Ammar. Kaga yanzu wace ce fi'atul bagiya kenan? Muawiya ko? Rundunar Muawiya su ne fi'atul bagiya. To tabbacin da aka tabbatar da cewa hadisin ya inganta, Muawiya bai karyata hadisin ba, bai karyata shi ba. Da aka gaya ma cewa kaji kaji fa ga abin da yake faruwa, dama Annabi sallallahu alaihi ya ce Ammar gungun gamayyar azzalumai su za su kashe shi. Da haka shi za a ce kaga Muawiya ya fito yawa da tawayen cewa bai yarda da shugaban da aka yi masa mubaya'a ba, ko bai yarda da Ali bin Abi Talib a matsayin khalifa ba, sai an kawo jinin dan uwansa zai mubaya'a. Kuma shi yadda abin yake shine shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu tuntuɓen da aka samu daga gare shi da ya samu khalifanci din sai ya rubuta wasiƙa ya ce ya cire Muawiya. Kaga ga ba a ƙwata mar haƙƙinsa da jinin ɗan uwansa da aka zubar ba, ga kuma an cire shi. To kaga shi ne kuma ya taso da wannan shubhar ko? Sai aka gaya wa Muawiya aka ce ga wannan hadisin da ake yawo da shi a cikin jama'a, sai kuma Muawiya ya ce wanda izo da hihi ne ya kai. Kaji abin da ya ce kenan, wanda ya taho da hi ai ya kai. Sai kuma mun bibiye suka ce eh ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, ya kai da ya bar shi a gida ba. Kaji. Eh.
Tuqtalu Ammar fi'atul bagiya. To me hukuncin mutanen da aka kama su da tawaye, me hukuncinsu? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدري يا ابن أم عبدي، يا كي ابن أم عبدي كاسن معنى عبد الله بن مسعود كنا، كيف حكم الله في من بغى من هذه الأمة؟ Ka san hukuncin Allah akan mutumin da ya yi wa al'umman nan tamu tawaye, ya shigo da tawaye, yake so ya yi shugaba tawaye? Qala Allahu wa rasuluhu alam, ya ce Allah da manzonsa suka fi sani. Qala la yujhazu ala jarihiha, ya ce ba za a kashe wanda aka ji ma ciwo, aka same an ji ma ciwo, ba za a ƙarasa gawa ba, ba za a ƙarasa shi ba. Yanzu ana yaƙar 'yan tawaye, aka zo ake ta tafka yaƙi, suka zubar da makaman suka gudu, to waɗanda aka ji wa ciwo to ba za a ƙarasa su ba, sai a je a yi musu magani. An gane ko? In an ji ma ciwo to sai gwamnati je ta sai a ɗauke ka kuma je aka yi ka a yi ma magani. Ai musulmi ne, sai a sa ka a wani guri a wayar ma da tunaninka, tunda su waɗanda aka ba su bindigar fa su ba ilimin addini ne da su ba, a'a, su kawai an koyar da su ne su tsani gwamnati a kawar da ita. Da aka yi ta yaƙi ana kashe talakawa. Kaga ai da kamar wannan Boko Haram ɗin da suka fito, kaga ai da ai akan jami'an tsaro suke yi, ko mu talakawa muke munna ko?
Kuma da abin ta juya ta dawo.
Eh, sai da ta juya ta dawo kan talakawa ko muka, amma mu muka rene ta, mutane ne suka rene ta. Saboda ba na manta akwai wata shekara da aka ce wani ɗan sanda ya fito daga masallaci ma a Bauchi, aka buɗe maruta. A nan mutane suke cewa an rage iri, ko musulmi ne. Kaga yanzu da a ce ɗan sandan nan ɗan nan garin ne, kaga aka kawo za ka san cewa ai su wanda aka yi wa ɗan uwa sun ji ciwo. Amma a wancan lokacin fa shekara 10 da ta wuce, in malami ne yake so ya farin jini, shugabanni zai zaga ko? Akwai malaman da suka zazzagi shugabanni, kasa ɗinsu ya fi yawa a ƙasar nan. Idan mutum da ma zai zo zai ce mai ɓaro ta ne, sai faro ta kan mai unguwa da kan dagaci, ya ta yin zage-zagensa, shi ne ya tara mar kuɗi a ce ai wannan mai ɓaro ta ne.
Shi ne mai faɗar gaskiya.
To saboda babu mu'amala mai kyau tsakanin shugabanni da talakawa, shi isa a lokacin an ce Boko Haram sun kai sojoji sai ka ji mutane suna murna, Boko Haram sun kai 'yan sanda ai mutane su dinga murna. To amma da aka juyo kan mutane kuma, to kuma sai aka ce to wannan abin ai ba na yi ba ne. To in aka samu wanda aka ji wa ciwo ba za a ƙarasa gawa ba, an gane ko? Wala yuqtalu asiruha, kuma in aka kama mutum ba za a kashe shi ba. Dan tawaye in aka kama shi ba za a kashe shi ba. Wala yutlabu haribuha, in mutum ya zubar da makami ya gudu ba za a nemo shi a kama shi ba, a ƙyale shi. Saboda abinda gwamnati take yi take sa duk wani ta'addanci ba zai ƙare ba, shine da bata da yafiya. Mutum ya san in dai aka san ɓarawo ne, in ya tuba sai an kama sai an mata tambayoyi ko? Sai a ce to tunda ya tuba, Ya gaya mana waɗanda ba su tuba ba. Kuma in ya ce ba zai faɗa ba shikenan, kuma sai kuma a ɗau mataki a kansa. To amma da ai idan mutum ya tuba qabla an taqdiru alaihi ko in mutum ya tuba kafin a samu dama a kansa, shikenan ƙyale ya tuba, Allah ya yafe masa kuma ya ku yafe masa. To wala yutlabu haribuha, wanda ya gudu ba za a bi shi ba, ya je shi ya tuba a can haka. Wala yuqsamu fai'uha, kuma ganimar ba za a raba ba, ai musulmai ne, a ba su kayan su, ko in sun baje sai wa al'umma aiki, amma ba za a raba ganimar su ba. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Hakim wasahu ana Ali min turqin nahwahu mawqufan. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Hakim sahu an wasahu ana Ali ko na tsallake. Wala yaqsum fai'uha, rawahu al-Bazzari ko Abu Bakar al-Bazzari wal Hakim wasahu fa wahima. Yace wasahahu, Hakim ya ɗan yi rudu a nan, mana bai kamata a ce ya inganta shi ba. Da anna fi isnadihi Kautsar ibn Hakim, a isnadin wani hadisi akai Kautsar ibn Hakim wa huwa matruk, kuma shi Kautsar bin Hakim matruk ne, hadisi ne da'ifi jiddan. Bazzar ya fita ya cikin hadisi ne 1894 da Hakim. Wasahu an Aliyi min turuqin nahu mawqufan, amma hi mawqufi ne daga Ali. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Hakim. Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin musannif nasa da kuma Hakim Abu Abdullah. Da aka kunji dokar da Allah ya ɗora a kan wannan al'ummar, in dai musulmi ne ya fito yake tawaye, to in aka ji ciwo ba za a kashe shi ba, in aka kama shi ba za a kashe shi ba, ɗan tawaye aka kama shi ba za a kashe shi ba. Sannan idan ya gudu ba za a bi shi ba, sannan abin da ya gudu ya bari ba za a raba ganima ba. In har sun sani cewa gwamnati tana yafiya, sai mutum ya tuba. Ko? Yanzu wannan Turji ɗin idan ya san in ya tuba za a ƙyale ya dinga yawo, ai wataƙila ya tuban ko? To amma in ya san in ya tuba ma ba za a bar shi ba, sai an kama shi dole, sai a kama ya ce za a yi mata tambayoyi. To kaga ya dinga cewa me ya amfanin ya fito ya nuna kansa, ya saranda, ya ba da makami ya ce ya yi saranda, tunda ba shari'ar Allah ke ba. In shari'ar Allah yake yi, tunda ba ku samu dama a kansa bai tuba shikenan. Ba ka ganin mutumin da ya je ya ce malam na kai mutum 99 da tuba, ya ce ba tuba, ya ƙara ɗarin da hi. Ai idan mutum ya tabbatar babu tuba, to ai ba zai daina ba. To amma Allah ya yafe ma, amma kuma ita heta ce za ta neme shi ta yi masa tambayoyi. To a garin wannan tambayoyin kuma ya kaga an je kuma an gana mar azaba, kuma ya suɓuce, kuma ya dawo ruwa. Wa an Arfajata bin Shuraihi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man atakum wa amrukum jami', wanda ya zo muku ya tarar da ku tsintsiya matsaurinki ɗaya a dunkule da shugabancinku da komai, yuridu an yi farriƙa jama'atakum, yake so ya raba kanku, ya rarraba kanku, faqtuluhu, ku tare ku kashe.
In har mutum kuna zaune lafiya idan yake nema ya rarraba kan, to ku yi maganinsa. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fidda shi. To sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Eh? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.